Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suna kwance wajen ƙarfe 1 na dare, Amra ta daɗe da bacci, ita kuma Afra na kwance tana danna wayarta. Shiru, babu sound ɗin komai, sai ta fara jin kamar motsi kaɗan-kaɗan. Daina abin da take yi ta yi ta sake kasa kunnenta, da gaske motsin ne amma ta wajen bayan ɗakin. Matsawa ta kaɗan ta maƙale jikin Amra, tsoro na cika ta. An daɗe tana jin motsin kafin ta daina ji, da ƙyar ta samu ranar ta yi barci saboda tsoro. Da safe suka tashi normal, bata ce wa Amra komai ba. Suka yi breakfast, suka zauna zaman kallon wani series film wanda ya ɗauke hankalinsu sosai. Suna zaune ya Adnan ya zo ya kira Afra ta buɗe masa ƙofar. Zuwansa ya sa suka sake shagala da hira, suka dafa abinci suka ci tare. Har wajen 9 na dare yana gidan, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Yana tafiya tunanin motsin da Afra ta ji jiya ya dawo mata. Sai a lokacin ta jawo shi mantawa da ta bata gaya ma ya Adnan ɗin ba. Har suka shirin kwanciya, hankalin Afra ba a kwance yake ba. Hira Amra take mata amma ta ƙi sakewa su yi hirar sosai, musamman da aka ɗauke wuta. Wajen 10:30 duk sai garin ya tsit. Ganin hakan ya sa Amra ta ƙyale ta ta kwanta bayan sun yi addu'ar kwanciyar barci. Sun kuma rufe ko'ina kamar yadda Afra ta yi tunanin za ta sake jin motsin. Ranar ma sai bata ji ba. Har bacci ɓarawo ya kwashe ta wanda bata sake farkawa ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Yana zaune har garin ya haske sosai, yana jin yadda hayaniya ke tashi, alamun mutanen masarautar sun firfito, kowa zai yi uzurinsa. Sake kishingiɗa yayi yana jin yadda komai yake wakana. Sosai lokaci ya ja suna nan zaune. Musa ya sake komowa bacci ya tashi. Ya shiga ya gyara banɗaki ya fito, ko za ka watsa ruwa? Ya tsaya a gaban Sultan yana riƙe da sabon soso. Okay. Ya miƙe ya shiga ya wankan a gurguje ya fito. Babu Musa a ɗakin, ya canza kaya zuwa ƙananu marasa nauyi. Ya zauna yana zaman Musa ya dawo. Ya samu waje ya zauna shi ma. Tawaga guda ce ta sarki da muƙarrabansa suka nufi ƙofar masarautar. Kowa ya yi mamakin fitowar sarki a lokacin da kuma zuwansa ƙofar. Sai dai babu wanda ya san dalili sai makusantan sarkin. Sun daɗe a wajen suna lura da duk wani shige da fice na masarautar ba tare da sun san cewa abin da suke ƙoƙarin hanawa shigowa ciki shi tuni ya tsufa a cikin masarautar. Har magariba babu wani baƙo da ya zo da nufin shigowa masarautar. Haka suka tattara suka koma da tunanin yadda aka yi bayanin da suka samu akan cewa yau za a shigo masarautar tasu. Suna komawa duk suka zube a gaban sarkin bayan ya sa an kira masa manyan 'yan duban masarautar tasa. Ya aka yi haka? Ina matsalar take? Babu wanda ya motsa a cikinsu, dukkaninsu na ƙasa. Dalilin ba wanda zai iya kushe ko ƙalubalantar abin da babban sun ya duba. Tabbas duk sun yi nasu binciken a bayan nasa kuma sun ga akasin abin da shi ɗin ya dubo. Amma ba su da ikon cewa ba haka ba ne, ko sun faɗa ɗin ma sarki ba yarda zai yi ba saboda ya fi yarda da gamsuwa da abin da babba ya faɗa masa. Ganin ba za su ce komai ba ya sa Sarki Bello komawa ya zauna, sannan ya umarce su da su fito da kayan aikinsu. Suka duƙufa tsawon lokaci babu wani haske da suke gani a aikin nasu, sai ma duhu da ya mamaye, babu wani alamun akwai nasara. Duk sun tsorata da abin da suka gani, sai dai babu wanda yake da ƙwarin gwiwar sanar da mai martaba abin da suka gani ɗin. Hakan ya saka jan lokaci mai tsawo kowa yana jiran wani ya fara magana. Shirin nasu ya ƙara tunzura Sarki Bello Modibo Saji. Ya daka musu tsawa mai ƙarfi yana nuna su. Zan saka a sauke min kawunanku duka idan har za ku yi min wasa. Da sauri babban ya yaye naɗin kansa ya kuma duka sosai cikin ƙasa da murya ya ce, Allah ya huci zuciyarka shugaban sarakuna. Gaba salamun baya salamun. Tuba muke, ba mu da nufin ɓata wa sarki rai, sai dai abin da muke gani ne ya saka mu a cikin damuwar da har muka gaza cewa komai. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Sarki Bello Modibo Saji ke ji da shi kenan. Ya san yadda zai ɓullo masa idan ma ransa ya ɓaci. A hankali ya ji ransa na sauka kaɗan-kaɗan, idanunsa da suka soma canzawa suka ɗan washe. Ya muskuta kaɗan. Ina matsalar take? Abin da muka gani, Allah ya baka yawan rai, shine tabbas akwai masu yi wa aikinmu zagon ƙasa.
Kuma suna aiki ne bayan sun samu labarin abin da muke ƙoƙarin yi. Tabbas wanda muke zaman jira ya zo har kusa da masarautar nan, sai dai tun daga nan komai ya baƙi, ba ma iya ganin komai a kai. Mun duba babu wani kuskure, abu ɗaya da muka tabbatar da shi shine ya ɗauko hanyar zuwa, amma ba mu tabbatar da yadda ta kasance ba bayan zuwan nasa. Zufa mai yawan gaske sarki ya share, ya haɗe hannunsa waje ɗaya yana ayyana abin da ya kamata ya yi. Ga dukkan alamu komai na neman kwaɓe masa. A tunaninsa tunda yana da wannan bataliyar na gabansa babu wanda zai iya aikata komai ba tare da saninsa ba. Sai gashi duk da ya san da komai amma ya kasa aiwatar da wani abu a kai. Duk da haka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Ba kuma zai ba wa abokan gaba damar da za su samu galaba a kansa ba. Zai yi iyakar ƙoƙarinsa. A take ya tattara sai sa aka buɗe musu wani babban ɗaki a nan cikin fadar tasa. Suka duƙufa aiki. Ciki ya koma ya fito da akwatin ƙarfen nan. Ya sake tabbatar da abin da yake ciki yana nan a inda yake. Sannan ya mayar ya ajiye. Sai da ya ji ƙafa ta ɗauke gaba ɗaya ya tashi ya shirya ya naɗin kamar yadda ya tsara ya fita. Bayan ya rufo wa Musa ɗakin wanda ya yi nisa a baccinsa. Tafiya ya shiga yi a hankali yana kallon ko'ina. Yadda ya samu zanen masarautar haka komai yake. Ya haddace kowane lungu da saƙo na masarautar, shi ya sa kansa tsaye yake tafiya. Yana kaucewa duk wani waje da ya san zai tarar da masu tsaron wajen. Tazarar da ke tsakanin inda aka ajiye su zuwa kurkukun ya sa ya yi doguwar tafiya kafin ya isa. Sanda ya isa ya samo wani korido. Ya tsaya saboda yadda wajen ya cika da tsaro. Yana nan tsaye wani daga ciki ya yo wajen yana juya wata zabgegiyar dorina a hannunsa. Nannaɗe hannun rigarsa Sultan ya yana zuwa daidai wajen da yake ya sa hannu ɗaya ya toshe masa baki. Ƙoƙarin ƙwacewa yake yi ya ɗaga masa kuɗaɗe masu yawan gaske. Zaro ido ya yi ganin kuɗi sai ya daina ƙoƙarin ƙwacewa ya saki jikinsa. Sai da Sultan ya tabbatar da ya gane abin da yake nufi sai ya sake shi. Suka sake matsawa can inda babu kowa. Me kake so? Ya tambaye shi yana dube-duben hanya alamar a tsorace yake. Ka nutsu. Ina son ganin mutanen da ke cikin kurkuku mai lamba 108 ne. Idan har ka taimaka na samu ganin su, zan baka ninkin waɗannan kuɗaɗen, na yi alƙawari. Amma sarki ya hana kowa ganin su. Ya saka tsaro sosai a kai, ina jin tsoro. Babu abin da zai faru, idan ma wani abu ya faru, ba zan taɓa ambatar ka a matsayin wanda ya taimaka min ba. Zan ɗauki laifin duka. Na yi wannan alƙawarin. Ka tabbata za ka bani ninkin waɗannan kuɗaɗen? Zan baka. Ka riƙe waɗannan yanzu. Zan ƙara maka kafin na bar nan. Shi kenan ka tsaya a nan. Ya ce sannan ya karɓi kuɗin ya juya da sauri. Tsawon lokaci ya ɗauka don har Sultan ya fara tunanin ko yaudararsa ya yi, sai ga shi ya dawo. Taho kawai ya ce masa da sauri yana juyawa da saurin shi ma. Sultan ɗin ya bi shi yana fatan ya samu abin da yake nema kafin ya kai ga ɗaukar wa Madaki abin da yake so. Babu kowa a wajen kamar ɗazun, kai tsaye kurkukun suka nufa. Ya ɗaga kansa yana kallon inda aka rubuta lambar. Babu kowane ɗaki a kusa da nasu, shi kaɗai ne a wajen daga can ƙarshe. Matsa masa yayi ya ba shi hanya, kai sauri don Allah kar na shiga matsala. Kafaɗarsa Sultan ya dafa, kar ka damu. A hankali ya tura kansa ciki, da farko baya ganin komai sai duhu sosai da ya mamaye ɗakin. Sai da ya shiga ciki sosai sannan ya hangi mutum biyu a zaune, ɗaya ta jingina da kafaɗar ɗaya. Wani irin tsoro ne ya kama shi ganin mutanen da ke ciki mata ne. Mata a irin wannan yanayin, matan da suke da daraja da ƙima su aka wulaƙantar saboda neman duniya. Duk da bai san wane irin abu suka aikata aka kawo su wajen ba, amma ya san kowanne ne ko ma mene ba su cancanci wannan hukuncin ba. Bai taɓa sanin abin da ake faɗa a gidan sarauta haka yake ba sai da ya shigo masarautar Saji. Tsantsar zalunci da mulkin mallaka ake ma al'ummar musulmi. Hawaye ya ji na neman zubo masa ya sa hannu ya share yana jin zuciyarsa na zafi. Yana jin da a ce zai samu dama, da a ce zai iya wani abu, da a ce shi ɗin wani ne mai ƙarfin iko a masarautar, da ya canza komai. Amma waye shi? Shi da ba shi da uwa balle uba, baya raba ɗayan biyu a cikin matan nan, ko ɗaya ita ce mahaifiyarsa ko kuma wata makusanciyarsa. Tunda har Madaki ya ce ya neme su lalle kafin ya bar masarautar. A sanyaye ya ƙarasa ya durƙusa a gabansu yana kallon yadda ɗaya daga ciki ke fitar da numfashi a wahale kamar ma ba ta da lafiya. Ka yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ya samu kansa da furtawa bayan ya ƙoƙarin tattaro abin da ya kamata ya faɗa musu da zai rage musu raɗaɗin abin da suke ji.
Da sauri ta buɗe idonta ta sauke su a kansa, a lokaci ɗaya ta miƙe tsaye tana sake fitar da tsantsar mamakinta. Sultan? Ta furta da sauri tana nuna shi da hannu, kai tsaye kurkukun ya nufa, daga shi sai amintaccen bawansa guda ɗaya. Tun kafin ya ƙarasa aka ba da sanarwar isowar sarki. Cikin wani irin tashin hankali bafadan nan ya shiga, ya san babu wata hanya da mutumin da ya bari ya shiga wajen zai bi ya fice ba tare da sun haɗu da sarkin ba. Ba kuma zai iya fitowa kafin sarki ya ƙaraso ciki ba. Bai gama fita daga cikin tashin hankalin da yake ba sarkin ya ƙaraso, fuskarsa a matuƙar ɓace. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san akwai babban al'amarin da ya kawo shi wajen. Fitsari ne kawai ya ji ya fara bin ƙafarsa da ya ji muryar bawan nan na isar da saƙon sarki akan a buɗe masa kurkuku mai lamba 108. Miƙe ƙafarsa yayi yana kallon yadda ta ɗan ɗaga ta kumbura. Kwana biyu baya jin daɗin jikinsa sosai, ƙafar ke matsa masa. Har wani lokacin sai ya ji kamar ba zai iya taka ta ba. Yana zaune ta turo ƙofar ta shigo, ya bi ta da kallo har ta zauna a gabansa. Zaman dirshan, irin zaman da bai taɓa ganin ta yi a gabansa ba tun zuwansu ƙasar. Sosai ya maida hankalinsa a kanta don ya san ba ƙaramin abu ba ne ya kawo ta. Ya aka yi, Gimbiya? Ya ce ganin ta ƙi cewa komai. Shiru tai tana kallon ƙasa, hannunta ɗaya tana murza shi cikin zoben da ke ɗayan hannun. Ɗabi'arta kenan tun lokacin baya idan har tana son yin magana da shi. Kuma maganar ta kasance mai mahimmanci ce a wajenta. Murmushi ya yi mai kyau, hakan da ta yi ya tuna masa da lokacin can baya sanda suke cikin kwanciyar hankali, kafin komai ya lalace ya zama tarihi. Sai dai bai fitar da rai ba, yana ji a ransa kukansu ya kusa ƙarewa, komai zai dawo musu, ko da ba a yadda yake a baya ba saboda shekarun da suka ja. Amma yana fatan wani yanki na farin cikinsu ya dawo su yi rayuwa irin wadda ya daɗe yana musu mafarki. Ina sauraron ki, kin san babu abin da ya fi muhimmanci a wajena fiye da damuwarki. Don Allah ki sanar da ni ko da ba zan iya yi miki wani abu a kai ba. Amma ina so mu raba damuwar tare. Matsawa ta kaɗan ta sake kusantarsa, fuskar tana sakewa ba kamar farkon zuwan ta falon ba. Ta ce, na damu da yaron nan Muhammad. Na kasa samun nutsuwa tun ranar da ya bar mu. Me yasa nake jin sa haka a raina? Ba ke kaɗai ba, ni kaina hakan ce a wajena, sai dai na fi alaƙanta hakan a matsayin rasa wanda za mu iya tattaunawa da shi akan rayuwarmu da muka yi tsawon lokaci, sai bayan haɗuwarmu da shi. Wataƙila haka ne dalilin da ya sa muke jin sa har cikin ranmu. Haka ne. Ta ce tana jan ajiyar zuciya. Zan ƙoƙarin haɗa ki da shi gobe a waya, kin ji? Idan kuka yi magana hankalinki zai fi kwanciya. Da sauri ta ce, yauwa don Allah, insha Allah. Ya ce yana murmushi, na gode, anything for my queen. Sai kawai ta yi murmushi. Sultan, kai ne a nan? Ta matso sosai don hasken da ya ratso ta cikin ɗakin ya ba shi damar ganin ta sosai. Da sauri ya sa hannu ya rufe bakinsa, fuskarsa na ɗauke da mamaki. Tun lokacin da ya shigo ɗakin naɗin ya yi wa kansa ya cire. Hakan ya ba ta damar ganin fuskarsa. Ba wata ba ce face maman yara. Matar da ta dalilin neman ta ne ya kawo shi wajen nan. Amma me take a nan? Menene alaƙarta da wannan rikitacciyar masarautar mai cike da mugayen mutane? Menene alaƙarta da Madaki da kuma dalilin da ya sa ta ce ya neme shi wajen neman iyayensa? Ba shi da amsar ko ɗaya a ciki, sai dai ganinta yanzu ya sa shi jin wani sakayau a ransa. Yana da yaƙinin abubuwa za su zo masa da sauƙi tunda ya tabbatar da ta san wani abu game da shi, ko ba duka ba. Amma abin da bai sani ba shine suna da lokaci kuwa, me zai faru idan komai ya lalace aka gano ya shigo wajen? Za a iya canza musu wani wajen da har abada ba zai sake ganin ta ba. Maman yara, alhamdulillah. Allah kai ne abin godiya. Sultan, ya aka yi ka shigo nan, yaushe ka shigo masarautar? Ka haɗu da Malam Baƙo? Ka haɗu da Madaki? Da ka ya amsa mata sannan ya ce Madaki ne ya turo ni akan wani zobe. Ya kuma ce lallai na nemi kurkukun nan kafin na fita. Hakan da zan yi shine zai sa ya haɗa ni da iyayena. Kar ka taɓa yarda ka ba shi abin da yake nema, ni ma kaina na yarda da shi. Har na bar komai a hannunsa ba tare da na san mugun nufinsa ba. Zoben nan shine duk wani matakin nasarar Sarki Bello, kuma shine yake ɗauke da duk wani ƙulli da aka yi maka kai da ‘'yan uwanka da iyayenka. Kai ne magajin masarautar Saji Sultan. Kai ne kaɗai za ka gyara komai ka dawo da shi yadda yake. Sai dai ba abu ba ne mai sauƙi, sai ka kula, sai ka kula. Magajin masarautar Saji? Ya tambaya muryarsa ɗauke da wani irin amo.
Cikin rashin fahimtar abin da take nufi, ɗaga masa kai ta da sauri sannan ta ce, "Kai ɗin ɗa ne ga sarki, Sarki Usman Muhammad Martuba Saji." Sai ta ɗora, akwai abubuwa da yawa da dole sai ka samu zoben nan, wanda ɓarin yake tare da Aminatu ga ta nan. A nan ne komai zai dinga warware kansa a hankali a hankali. Sai ta buɗe hannunsa ta saka masa shi ta rufe sannan ta ce, "Kar ka ɓata lokaci don mutanen nan ba su da kirki. Ka yi sauri ka aiwatar da abin da ya kamata kafin su farga da kai. Ka dage da addu'a don ita ce take riƙe da kai har zuwa wannan lokacin, Sultan. Wace ce wannan matar? Ya nuna Aminatu da ke kwance tana bin sa da kallo sosai, idanunta na fitar da hawaye masu zafin gaske. Girgiza masa kai maman yara ta yi, abubuwa da yawa ba za ka san su yanzu ba, babu lokaci Sultan. Idan har kai nasarar ɗaukar zoben nan, za ka samu dukkan amsoshin da kake nema, amma a yanzu mu bar komai a yadda yake. Amma ta yi saurin saka hannunta ta yi masa alamar ya yi shiru, kasa kunne ta yi ta ji da gaske sanarwa ake na isowar sarki. Sai a lokacin shi ma Sultan ɗin ya ji abin da ya sa ta dakatar da shi. A birkice ya mai da kallonsa kanta da sauri ya ce, "Zan dawo, zan fitar da ku daga nan, ba za a ɗau lokaci ba." Ɗaga masa kai tai tana jin yadda takun tafiyar mai martaba yake ƙara kusanto su. Hannu ya sa ya maida naɗin kansa ya rufe har fuskarsa, sai ƙwayar idonsa da take a buɗe. Ya ji an turo ƙofar an shigo. Bawan ne a gaba yana shigowa ya durƙusa daga gefe da sauri Sultan ya yi yadda ya yi shi ma, ya durƙusa a gefensa. Cikin takunsa mai cike da izza ya shigo ciki, ya sauke idonsa a kan Sultan da wani irin yanayi. "Waye kai?" Ya daka masa tsawa. Tsawar da ta firgita ta masu tsaron ƙofar wajen, amma ko gezau Sultan bai yi ba. A yadda yake jin zuciyarsa na tafarfasa. Zai iya tashi ya yi kukan kura ya damƙi wuyansa har sai ya daina numfashi. Amma da ya tuna matan nan biyu da bawan nan da ya taimaka masa, wanda ya san idan har ya bari aka gane yadda ya shigo wajen, to ya san ƙarshenta kashe sarkin zai yi. Shi kuma ba zai samu damar yin abin da ya kamata ba. Waɗannan dalilan su ne suka sa shi kasa komai, ya ci gaba da karanto addu'a a zuciyarsa. Ya dogara da Allah da ya san kuma shi kaɗai ne zai iya fitar da shi daga halin da yake ciki. Miƙewa bawan nan ya fita, sai gashi sun dawo tare da wani faffaɗan mutum mai wani irin yanayin halitta. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan babu ɗigon rahama a fuskarsa. Takobi ne irin wanda ake kira daga yawo jini na wuce. Tsirara riƙe a hannunsa. Ya faɗi ya gaisuwa sannan ya wajen Sultan ya ɗaura takobin a saman wuyansa ta bayansa. "Waye kai, ta yaya ka shigo masarautar nan? Wa ya baka izinin shigowa nan?" "Ni ne na bashi izini." Ya faɗa yana tsayawa a ƙofar. Duka suka juyo. Mai martaba Sarkin Bello Maiduba ya ce, "Yarima, tuba nake ranka ya daɗe, wajena ya zo, abokin karatuna ne. Sai muka fito zagaye ɗazun, nan muka shigo nan muna duddubawa, wani uzuri ya sa na koma na bar shi a nan." Babu wanda ya tanka sai ma ficewa da duk suka yi suka bar su su uku. Sanin su ne sarkin baya haɗa soyayyar kowa da ta tilan ɗansa Yarima, shi yasa ma bai iya cewa komai akan abin da ya ce ɗin ba. Sai ya mai da hankalinsa wani wajen daban. "Ahmad, mu je ko?" Yarima ya ce yana matsa masa hanya. Cike da mamaki Sultan ya miƙe tsaye kansa a ƙasa. Ya ɗan duka kaɗan alamar girmamawa ga sarkin. Sannan ya raɓa shi suka fice tare da wanda bai san waye ba. Bai kuma san dalilin da ya sa shi kare shi a lokacin da ya tabbatar idan ma ba a sauke wannan takobin a kansa ba, to za a rufe shi har sai bincike ya tabbatar da waye shi. Tafiya suke babu wanda ya tanka wa wani har suka isa wani katafaren gini mai kyau da tsari. Masu tsaron wajen ne birjik a wajen da masu kula da sashin. Wata ƙofa ce ta buɗe suka shiga ciki sannan ta rufe. A jikin ƙofar Sultan ya ja ya tsaya ya haɗiye hannunsa yana duban mutumin da aka kira da Yarima. Juyowa ya yi bayan ya rage kayan jikinsa, ya nuna wa Sultan wajen zama. "Bismillah." Ya ce yana zama shi ma, "Me kake nema a wajena?" Kai tsaye Sultan ya tambaye shi ba tare da ya zauna ɗin ba. Watsa hannu Yarima ya zuwa saman kujerar ya yi murmushi. "Ni da na taimaka maka, maimakon ka yi min godiya sai kuma tambaya haka. Daga sanda na shigo masarautar nan, na lura da abu guda ɗaya. Duk masu faɗa a ji na masarautar nan kowa cike yake da son kansa. Kowa yana ƙoƙarin kare martabarsa ne. Me yasa ba zan yi tunani a kanka ba bayan baka sani ba, baka taɓa ganina ba?"
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.